Sai ce wal harami, da tsufa tukub. Alharam shine tsufa tukub, shine arzalul umur, shine mutum ya kai wato wani mataki da zai samu matsala a tunaninsa da hankalinsa, ya zama wani gaula-gaula haka. Wannan shine haram, shine tsufa tukub. Wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzal al-umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shi daga cikin ku akwai wanda Allah yake karɓar ransa tun yana matashi ko yana dattijansa, akwai kuma wanda ake kai shi har zuwa ga tsufa tukub, shine arzalul umr, har zuwa ga tsufa tukub, likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, ya zanto bai san komai ba daga abin da baya daga baya sani, wato duk ya mamanta abubuwa, ya zanto abubuwa wanda suke a fili a zahiri amma sai ya manta su, sai ya manta ‘ya'yansa ma ya manta sunayensu, ɗansa ya zo ya ce kai ya ma sunanka, ko ya riƙa ɗaukan sunan wanda yana maka ma wancan, wanda ya taho ya kira shi da sunan wancan wancan, ko duk sanda ka zo gunsa sai ya tambaye ka kai waye, ka gaya masa kai ɗan gidan waye ne, ni ai na wajen wance ne, wata yarsa ni ɗanta ne, kaza kaza kaza. Goma in ka zo sai ya ce kai waye. Saboda wani lokaci ma ana zaune zai maka tambaya ka ansa masa, minti biyu sai sake maka wannan tambayar. Ya ce ina kake, ka ce kasuwa nake zuwa. Ku ci gaba da hirar, an jima ya ce ina ma kake yanzu, ka ce kasuwa nake zuwa. Haka za ku ta yi da shi. Da ka faɗa minti biyu uku ya manta. Akwai ma wanda aka ce sunansa ma sai ya tambaye ni koyya ku sunana, ku tuna mu, ya manta sunansa, ya ma sunana. To shine likai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a. Wannan shine arzalul umr.
Ga rigima. Allah shi san baka fahimce shi ba sai.
Ba kowa ne yake yin shekaru da yawa. A da can sukan ɗauki mu'ammarun, su ne wanda suka haura shekara 100. A ce al-mu'ammar shi ne wanda ya haura shekara 100, 120, 125, 130, 150, 300. Ba zai 300 ba?
Sai ka ce aljani. Sai dai aljani kuma.
Akwai littafin Abu Hatim Sijistani.
Na'am.
Sahal ibn Muhammad Abu Hatim Sijistani, sunan shi Kitabul Mu'ammari.
Na'am.
Kitabul Mu'ammari.
Littafi ne da ya tara sunayen waɗanda aka ce sun yi shekaru masu yawa a duniya. Da sa Annabi Nuh. Shi ya ce ma shekarun Annabi Nuh 1450. Saboda sai da ya shekara 250 aka aiko shi annabi.
Allah, Allah, Allah.
Ya zo ya shekara 50,000 kafin tufana. Kafin tufana, bayan tufana kuma ya sake yin shekara 250.
Allah.
Kaga ka hada 1450.
Wane mutum?
Eh.
Wane mutum?
Akwai Aksam ibn Saifi. Sun ce ya yi shekara 330. Ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tarjamarsa tana cikin Isaba na Ibn Hajar, 330. Amma masu 120 wannan suna da yawa. Masu 120, 130. Az-Zahabi yana da littafi Ahlul Mi'ati Fasa'ida. Ahlul Mi'ati Fasa'ida. Ya tattara waɗanda suka yi shekara 100 abin da ya sama. 100 abin da ya sama.
To akan samu waɗanda za su yi shekarun da yawa kuma babu wani abin da yake samun ƙwaƙwalwarsu ko tunaninsu ko fahimtarsu. Misala, ka samu mahaddacin Alƙur'ani ya susuce, Allah yana tsare masa ƙwaƙwalwa. Sannan waɗanda suke tsare gaɓoɓinsu daga saɓan Allah, su ma Allah yana tsare su ko da sun tsufa. Ihfazillah yahfazka, ka tsare Allah sai tsare ka. Tsarewar da Allah zai maka ba kawai ya tsare ka daga mugaye ba, ko ya tsare ka daga namun daji, ko a'a, ya tsare ma gaɓoɓinka. Kamar yadda aka Imam Tabari an zo fita bakin kogi, abin da ya tsaya, jirgin ruwa ya tsaya, ya zo zai fita, ya haura shekara 100 ko yana dab da shekara 100, almajan suka ga ya tsalle ya dira, suka ce a malam, su suna ta abin da ƙoƙarin su fita, shi ya yi tsalle ya dira. Ya ce waɗannan gaɓoɓin namu mun tsare su lokacin da muke yarinta, sai Allah ya tsare mana su bayan tsufanmu.
Allah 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 Allah.
Saboda haka ba sharaɗi ba ne dan mutum ya tsufa, kowa ya tsufa sai ya zama wannan, ba haka, ba sharaɗi ba ne.
Na'am.
Ka tsare Allah, ka tsare dokokinsa, zai ga Ubangiji ya tsare maka, ya tsare maka lafiyarka. Dajin a karatunmu na Bughyatul Mushtaq mun faɗi sunayen wasu da yawa waɗanda suka shekara 120 abin da ya sama, kuma har suka bar duniya suna nan da lafiyarsu ta ƙwaƙwalwa tunaninsu. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wannan tsufa tukub tukub, mutum ya zanto baya iya gane komai, wanda da can ya san da abin amma ya zo ya manta.